Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce shekaru biyun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan mulki ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta yi gargaɗin cewa ba za ta ƙyale jinin mafarautan da aka yi wa kisan gilla a jihar Edo ya tafi a banza ba. Za ku ji cewa shirye-shiryen samar da makarantar koyar da aikin tuƙin jirgin sama mara matuƙi ta farko a Najeriya sun kankama. Daga ƙetare, alhazai sama da miliyan 1.5 ne daga sassa daban-daban na faɗin duniya suka taru a filin Arafat domin ibadar tsayuwar Arfa a birnin Makka. Masu kallon mu, barka da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran talabijin na Muhasa. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Hauwa Abubakar Sadiq. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce shekaru biyun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kwashe akan karagar mulki bai amfanar da al'ummar ƙasar komai ba illa baƙar wahala da takaici. Da yake faɗin albarkacin bakinsa dangane da shekaru biyun farko na Bola Ahmed Tinubu akan karagar mulki, shugaban ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa Joe Ajaero ya ce tun daga lokacin da gwamnatin ta hau kan mulkin ƙasar babu wani abin kirki da ta yi wa al'umma. A cewar sa, tun daga lokacin da shugaba Tinubu ya ɗau rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, ya yi alkawarin tayar da komaɗar tattalin arziki da kuma ɗora ƙasar kan turbar ci gaba. Sai dai bayan shekaru biyun abubuwa suka sauya zuwa wahalhalu da matsin tattalin arziki sakamakon matakan da ya ɗauka. Cire tallafin man fetur da shugaban ya yi a jawabinsa na farko, wanda ya ikirarin cewa ya yi hakan ne domin ƙara samar da hanyoyin samun kuɗi, sai dai kuma shine babban dalilin da ya jefa al'umma a halin da suke ciki, inda nan take farashin fetur ya tashi daga naira 187 zuwa fiye da naira 600 a kan lita ɗaya. Duk da irin ƙalubalen da babban jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ke fuskanta na ficewar wasu 'ya'yanta daga cikin jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027, tsohon kakakin Majalisar Dokokin Najeriya Sanata Bukola Saraki ya ce jam'iyyar PDP ce kaɗai ke da ƙarfin fuskantar matsalolin da dimokuraɗiyyar ƙasar nan ke fama da su. Bukola ya bayyana haka ne yayin taron masu ruwa da tsaki a birnin Ilorin da ke jihar Kwara kan batun lalubo hanyoyin magance matsalolin da jam'iyyar ke fuskanta, inda ya yaƙinin cewa PDP za ta iya dawo da martabar ƙasar kamar yadda take a baya duk da guguwar sauya sheƙa da take fama da ita. Saraki ya lura da cewa a daidai lokacin da wasu ke ficewa daga jam'iyyar, har yanzu jam'iyyar na da kima a idon al'umma duba da yadda wasu sabbin mambobi ke ci gaba da tururuwar shiga cikinta. Haka kazalika Saraki ya kuma lura da cewa rashin tsaro da rashin aikin yi da yunwa da kuma rashin shugabanci na gari su ne abubuwan da suka fusata al'ummar ƙasar nan kan buƙatar sauyin shugabanci na gari. A nan kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Human Rights Network ta yi gargaɗin cewa ba za ta ƙyale jinin mafarautan da aka yi wa kisan gilla a jihar Edo ya tafi a banza ba har sai an yi musu adalci. Shugaban ƙungiyar reshen Najeriya Comrade AA Haruna Ayagi ne ya bayyana hakan biyo bayan biris da batun da majalisun dokokin ƙasar nan suka yi kan yi wa mafarautan adalci tare da hukunta waɗanda suka aikata kisan a fili da kuma biyan diyyar rayukansu nan take. Wakilinmu Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoton.
A ci gaban rahoton da muka kawo muku kan buƙatar da 'yan uwan mafarautan da aka kashe a jihar Edo na a yi wa 'yan uwansu adalci, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Human Rights Network ta bayyana damuwarta bisa rashin yi wa mafarautan adalci har wannan lokacin. Da yake bayyana takaicinsa, shugaban ƙungiyar reshen Najeriya Comrade Haruna AA Ayagi ya ce ba za su daina matsa lamba ba har sai an tabbatar da adalci.
Mun samu labarin an kama wasu, to amma wasu da aka kama fa zuwa yanzu ba mu gansu ba, ko da fuskokinsu a rufe kamar inda doka ta ce, ko su juya bayansu a ɗau hotonsu, to ba mu sani ba. Hakan ta sa ka gan mu nan an tsaya cak. Arewacin Najeriya aka yi wa wannan abu, ba iya jihar Kano ba. Ita jihar Kano dan 'ya'yanta ne suka fi yawa. To amma majalisunmu na sanatoci da na rep da na House of Assembly ba wanda muka ji ya kai maganar domin a ɗau mataki akan wannan abu. Har yanzu dai ka ji abin ya zama cak, mu kuma ba mu ƙyale ba. Amma mun iya yin mu Na yin rubuce-rubuce mu tura wa shi a ainihin Inspector General of Police domin ya gaya mana matsayar da ake ciki a bisa wa'annan yara da suke hannunsa da aka ce an kama. Sannan mun tura kuma ita Senate President, shi Senate President, cewa ba mu ji an tattauna abin a majalisa ba, domin irin haka in ta faru abu ne mai mahimmanci, ya kamata a tattauna shi. Sannan kuma shi gwamnan jihar Kano shi ma mun tura mai takardu na kwamitin da aka tura. To muna so ya zo ya yi wa al'umma bayani a san halin da ake ciki domin a ɗan kwantarwa da mutane hankali.
Yayin da mafarautan suka cika kwanaki 70 da rasuwa, mahaifin ɗaya daga cikin mamatan, Malam Musa Ahmadu, ya ce har ya zuwa wannan lokacin yana jin mutuwar tamkar sabuwa.
Yana tafe suna ta waya da ɗan uwansa Kabiru. Yana cewa to baba in ya zo gida fa cikin duk abun da ake mar dariya ba shi da shi. To amma fa karan nan to Allah ya sa da masu dariya su yi mar dariya babu sai dai su ji kunya. Allah da sai na saka masa da alkhairi ya faɗa. To wannan abu ya so samu rai. Sai dai Ubangiji Allah ya masa gafara da hasken Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wannan mutane da suka yi, Ubangiji Allah ya saka mana.
Abin jiran a gani dai shine kowane irin mataki gwamnati za ta ɗauka gabanin shirye-shiryen harkokin siyasar 2027. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya, al'ummar jihar Kaduna sun gudanar da addu'o'i a ranar Arfa domin samun zaman lafiya. A yayin taron dai, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya jaddada ƙudurin rundunar sojin Najeriya na dawo da zaman lafiya da tsaro a faɗin ƙasar, tare da yin kira ga 'yan ƙasa da su ba da goyon baya ga ƙoƙarin haɗin kai da ci gaban ƙasa. Janar Musa, wanda Rear Admiral Ibrahim Aliyu Shatima ya wakilta, ya ce zaman lafiya shine ginshiƙin ci gaba da bunƙasar ƙasa. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya baki ɗaya ba tare da la'akari da ƙabila ko addini ba da su bayar da gudunmawarsu wajen gina ƙasa. An shirya taron addu'a ne da nufin ƙarfafa zaman lafiya tare da fahimta da haɗin kai tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba daga kowace ƙabila a yankin. A nasa jawabin, babban limamin masallacin Juma'a kuma shugaban al'ummar musulman kudancin Kaduna da suka gudanar da addu'ar, Sheikh Muhammad Kabir Qasim, ya nuna damuwarsa kan yadda rikice-rikicen ƙabilanci da na addini suka addabi yankin tsawon shekaru, lamarin da ya ce ya jawo asarar rayuka da dukiyoyi. Ya yi kira ga dukkanin mazauna yankin da su haɗe kai wajen dawo da martabar yankin. Sauran masu jawabi a wajen sun jaddada muhimmancin haɗin kan addini da haɗin gwiwar al'umma wajen magance matsalolin tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da mutane 29 a gaban kotun majistare mai lamba 20 da ke zamanta a rukunin kotunan na Masland bisa zarginsu da aikata laifuka daban-daban, ciki har da zargin kashe baturen 'yan sandan ƙaramar hukumar Rano CSP Baba Ali. Lauyar gwamnatin jihar Kano Barista Salma Garba ta roƙi kotun ta bayar da damar a karanto musu kunshin tuhumar da ake musu, inda kotun ta baiwa jami'anta umarnin karanto musu kunshin tuhume-tuhumen. Wato ana zargin su da haɗa kai da yin ɓarna ta hanyar kunna wuta da shiga cikin ginin da suka cinna wutar ba da izini ba da yin sata da kuma kisan kai, wanda hakan ya saɓa wa sashe na 97 da 114 da 337 da 350 da kuma sashe na 221 na kundin gyaran hali na Penal Code. Kotun ta tambayi waɗanda ake tuhumar ko sun fahimci abin da aka karanto musu, nan take suka amsa da cewa sun gane abin da aka karanta musu. Wasu daga cikin waɗanda ake tuhumar sun haɗa da Yusuf Baba da Bala Muhammad da Abdulrashid Ibrahim Abdullahi Salisu Kere da Dadi Buhari da Inusa Adamu da Musa Munkaila da Mahmuda Mahmud da kuma Usman Sha'ibu. Sauran su ne Musa Hassan Black da Abdulrashid Munkaila da Umar Ado, sai Sabi Abubakar da kuma wata mace mai suna Ladi Ismail da ake zargin ta tunzura matasan da suka ƙone gidajen wasu mutane a garin Rano. Wakilinmu Mujahid Wada ya rawaito mana cewa alƙalin kotun mai shari'a Fauziya Isa Sheshe ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa ranar 16 ga watan Yuni shekarar 2025 don sake gabatar da su a gaban kotu.
Kuma ta yi umarnin a tsare su a gidan gyaran hali. Wasu daga cikin ɗaliban jami'ar Northwest da ke nan Kano na ci gaba da bayyana damuwarsu bisa ƙarin kuɗi da hukumar makarantar ta yi musu. Ɗaliban sun ce a da suna biyan mafi ƙarancin kuɗi naira 17,000, inda a yanzu aka maida shi naira 50,000 da ɗoriya. Sai dai sun ce yanzu ba shi ne lokacin da ya dace a yi wannan ƙarin ba, bisa la'akari da halin matsin tattalin arziki.
Wannan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, gaskiya dai ba wai mun ji daɗin shi ba ne, saboda yanayi ma dai na rayuwa. Kamar misali ma yanzu, ni non-indigene ne, ka gani ba kamar ma kuɗin da idan a Kano nake ba. So gaskiya kuma ba mu san da wannan ƙarin kuɗin makaranta ba, mun zo mun fara makaranta, gashi kuma an zo an yi ƙarin makaranta.
Eh, gaskiya wannan abu da aka yi ƙarin nan, gaskiya ba mu ji daɗin sa ba, saboda wasu da yawa sai ba za a samu damar biyan kuɗin nan ba. Wanda daga haka shikenan karatun sa ya lalace, zai tafi ya ringa irin yawace yawace, shaye shaye, abin da bai dace ba dai, saboda gaskiya kuɗin yayi yawa. Idan Allah sai mun biya 17,000 aka biya, wasu 18, ya danganta. To amma kuma yanzu gashi ana 50, 57. To kaga gaskiya ya yi wa wannan kuɗin gaskiya. Muna kira da mai girma gwamna, gwamnan talaka, ya zo ya shiga wannan lamarin, ya duba wannan abun.
Gaskiya wannan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi kwata-kwata ban ji daɗinsa ba. Saboda idan aka yi la'akari da wannan makaranta da yawanta mata ne a cikinsu. Sannan wasu daga ciki gaskiya iyayensu ba za su iya biyan wannan kuɗin makaranta ba. Ya yi sama da yawa. Da muna biyan 19,000. So yanzu kuma ya dawo 58,000. Kiranmu ga mai girma gwamna shine da Allah muna nema a sassauta mana wannan kuɗin makaranta ya yo ƙasa.
Gaskiya dai haka muka ji mun tashi sun ce sun ƙara kuɗi waye waye waye, amma but gaskiya ba a ji daɗi ba, saboda in kai zaka iya biya, wani ba zai iya biya ba, shine haka.
Gaskiya ban ji daɗi ba wannan ƙarin kuɗin makarantar nan da aka yi, saboda bai mana daɗi ba sosai, saboda duba da yanayin rayuwar nan da ake ciki, wasu iyayensu ne suke biya musu, wasu kuma ba iyayensu ne suke biya musu ba, sai sun je sun nemo, sun sha wahala sun biya. Wasu ma da yawa saboda ragin da aka yi wancan shekarar suka zo makarantar nan, saboda an rage mana, yanzu kuma an zo an daɗa da yawa, wasu da yawa za su haƙura da zuwa makarantar ne.
Yayin da yake martani kan wannan korafin na ɗalibai, shugaban jami'ar ta Northwest, Farfesa Muktar Atiku Kurawa, ya bayyana wa abokin aikinmu Hassan Abdu Mai Bulawus cewa sun yi hakan ne sakamakon yunkurin janye tallafin asusun taimakawa ilimi, wato TETFund, da gwamnatin tarayya take baiwa manyan makarantu, da maye gurbinsa da tsarin bada lamunin karatu na NELFUND.
Kamar yadda ka faɗa, an yi dubayya, an san yadda mutanen gari suke shan wuyan nan kuma muke shan wuya, amma akwai mafita da Allah ya samar da ita, wanda kowa ya sani. Akwai gwamnatin tarayya ta fito da wani sabon tsari wanda ta fare kudade masu kudai masu nauyi sosai aka ware don a riƙa bawa ɗalibai, duk wanda ke da sha'awa a bashi tallafi ko kuma bashin ne wanda karatu da ake cewa Nigeria Education Loan Fund, wanda kamar da kowa ya sani makarantu na gaba da sakandaren nan da jami'o'inmu da kwalejojinmu sun haɗu sun haɗa suna samun tallafi daga wata hukuma wadda ake ce mata TETFund, wanda kowa ya santa, tana kawo tallafi na gine-gine, tana kawo tallafi na samar da kayan library, tana kawo tallafi na ba malamai dama su je su karo karatu na digiri na biyu, digiri na uku, tana ba da tallafi na ba ma'aikata su je su taron karawa juna sani, conference da seminars da workshops. Duk wannan TETFund tana bayarwa.
Farfesa Kurawa ya ƙara da cewa duk da hakan kuɗin makarantar da jami'ar Northwest ta ƙara shine mafi ƙaranci idan aka kwatanta da na sauran jami'o'in Najeriya.
Alhamdulillahi, a maganar da muke da kai ɗin nan akwai ɗalibai da suka sami tallafi na NELFUND, wanda a lokacin da shi sabon shugaban NELFUND da aka nada yake zagayen makarantu na ƙasar nan, ya zo har wannan makaranta tamu ta Northwest, wanda mun zagaya da shi, mun je ɗaya daga cikin ajujuwan ko kuma ɗakunan mu na taro, mun tara masa ɗalibai yadda ya musu bayani directly, ya nuna musu alfanun su samu su karɓi wannan abu, yadda zai taimaka musu a wajen rayuwarsu da kuma wajen yadda su ci gaba da Samun ilimi mai inganci. Kwanaki akwai kuɗaɗe da aka turo da ɗaliban da suka kasance wajen guda 160 da wani abu suka bi suka amfani suka sa sunayensu, NELFUND ta tantance su, ta amince to wannan ɗalibai ne sahihai, suka ba da kuɗinsu, wanda a lokacin yaran masu riga sun ba da, sun biya kuɗin su na registration. To amma mu kuwa makaranta, to tun daga abin da aka yi, hukuma ta riga ta amince an bayar, to kowa mai masa da kuɗinsa, wanda yanzu kaga mutum yana so ya yi amfani da shi ya biya na wannan zango na karatu, daga baya kuma NELFUND ta ƙara biya, sai a ƙara mai masa da shi. Amma fatan mu nan gaba so muke in Allah yarda ya kasance cewa in dai ka zama enrolled a cikin jadawalin NELFUND, to kawai in dai suka amince suka baka takardar cewa an yi approving cewa kai ɗalibi ne, saboda muna da yaƙinin tabbas kuɗin nan ba za su yi tsaya da ba su tsaye ba za su bayar, za a baka dama ka ci gaba da koyar da karatunka, wanda ba ma sai ka zo ka biya ba. In NELFUND ta biya shikenan, kawai a shigo da shi kuɗaɗen nan naka na registration, a shigar da shi asusun makaranta, a cigaba da gudanar da wannan ayyuka da lissafa ma na gudanar da makaranta, inda za a cigaba da samar da ilimi mai inganci. Saboda mu kullum abin da muke faɗa ba wai dai samar da ilimi ba, a mai inganci.
Daga ƙarshe, Farfesa Muktar Aliyu Atiku Kurawa ya yi wa iyayen yara da ɗalibai alƙawarin cewa za a yi amfani da kuɗin da aka ƙara yadda ya kamata wajen ƙara inganta harkokin koyo da koyarwa a jami'ar. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukan na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter wato X duk @MuhasaTVR. Kamfanin Arco na ɗaya daga cikin kamfanonin Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwancin sarrafa jirage marasa matuƙa a faɗin duniya. Kamfanin ya samu takardar izinin gudanar da makarantar koyar da harkokin tuƙin jiragen sama daga hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa wato NCAA. Shugaban na AWS, Injiniya Okosubide Mozimo ne ya karɓi takardar shaidar daga shugaban hukumar ta NCAA Chris Najoma a birnin tarayya Abuja. Da wannan ci gaban ne kamfanin ya zama na farko a ƙasar nan da ya samu amincewar hukumar ta NCAA domin fara koyar da tuƙin jirage marasa matuƙa tare da samuwar makarantar kamfanin na Arco. Injiniya Mozimo ya ƙara da cewa samar da makarantar zai taimaka wajen rage kuɗaɗen da Najeriya ke kashewa wajen horar da masu sarrafa jiragen sama marasa matuƙa a ƙasashen waje. Ya ƙara da cewa a baya sun kashe kimanin dala 25,000 a kan mutum ɗaya domin samun horo daga ƙasashen Afirka ta Kudu da Amurka da kuma Dubai, lamarin da ke haifar da jinkirin samun takardar izinin shiga ƙasa da sauransu. A nan kuma an shawarci jama'a da su mayar da hankali akan lalubo hanyoyin daƙile ɗabi'ar zubar da shara barkatai. Daraktan kula da sauyin yanayi a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Umar Sale Anka ne ya bayyana hakan a bikin ranar muhalli ta duniya da aka gudanar a nan Kano. Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
Umar Sale Anka ne ya kuma bayyana cewa za a iya amfani da shara wajen samar da ayyukan yi. Babban darakta mai kula da sauyin yanayi ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnati take yi don kawo ƙarshen matsalar zuba shara yadda bai dace ba a jiha. Ya kuma sanar da cewa gwamnati za ta samar da wani ƙauye da za a ringa tara shara.
Ta gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin kulawar shi Dr. Dahiru Muhammad Hashim, muna neman mu samar da wani community ko kuma ƙauye da za a rinka tattara wa'annan masana da kuma masu sana'ar kwashe shara da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, wanda wannan abun maimakon a ce wani yana yi a gabas, wani yana yi a yamma, za a ce to kamar misali inda ka tafi Kwari ana sayar da atamfa, to nan ma za ka tarar da duk wayanda suke buƙata a misali electronic waste da kuma na robobi ɗin da sauran baki ɗaya, za a saka su a guri ɗaya, wanda zai zama ya haɓaka tattalin arzikin, saboda akwai 'yan sari, akwai kuma waɗanda za su ɗauki wasu ɓangare daga cikin wani abu. Za ga wasu za su yi gyara, wasu kuma za su ɗauki wannan abun ma shine zai musu amfani yanzu.
Bello Abba Yakasai shine shugaban kamfanin sarrafa shara na Inter Metro Network Solution. Ya bayyana yadda ake ayyuka da arziki a cikin sarrafa shara. Taken taron dai na bana shine kawo ƙarshen gurɓatar yanayi da robobi ke haifarwa. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
A yayin da ake shirye-shiryen bikin Sallah Babba, wato sallar layya, wakiliyarmu a ɓangaren lafiya Zubaida Abubakar Ahmad ta zanta da dietitian Rakiya Balarabe, masaniya a fannin ingantaccen abinci, wacce ta yi jan hankali ga mata akan yadda ya kamata su tsaftace nama da yadda za su yi, wato da yadda za su yi suya domin gudun lalacewa. Sannan ta ce idan aka samu yanayi na rashin jin daɗin ciki sakamakon cin nama fiye da ƙima, ta bayyana yadda za a riƙa ta'ammali da kayan marmari domin samun sauƙi.
Ko yaya dai ya samu ya wannan. To yana da kyau mu kiyaye, saboda a duk wani abu da ka sani, ba wai nama ba, ko da ruwa ne idan ka sha ya maka yawa akwai illa. So saboda haka yayin da za mu ci nama mu taka tsantsan wajen cinsa. Ba a ce kada mutum ya ci ba, amma wurin cin kada mutum ya ce sai ya ci ya ɗauke shi kamar abinci, sai ka ci ka ƙoshi ka yi nas tukunna. So wannan gaskiya yawanci shine yake bayuwa ga gudawa. Sai kiga mutane ba wahala suna faman amai da gudawa. Saboda me? Saboda an cika uwar hanji da shi. Sannan sai ya zama cewa an ba wa uwar hanji wahala wajen narkar da shi nama. Don shi nama ma yakan ɗau lokaci bai narke ba fiye da kamar idan ka ci ko su shinkafa ko su taliya, protein yana ɗaukar lokaci bai narke ba. Shi yasa ma ba a so misali kamar da daddare mutum ya ci nama kawai yana ci ya kwanta. Da yawa daga cikin mutane suka ci kwanta suka tashi za su cikin ya kumbura. Saboda me? Saboda wurin narkarwa. So wannan shine yake bayuwa ga gudawa. So yana da kyau, lokaci ne na cin nama, alhamdulillah. So amma yana da kyau idan za mu ci, so mu ci mustaɗaha daidai gwargwado. Mu yawaita amfani da kayan marmari, fruits kenan, da kuma kayan lambu, vegetables. Saboda su fruits irin su lemo, irin su ayaba, irin su kankana suna taimakawa wajen daƙile dukkanin wani ciwo ko wata larura da za ta samu mutum. Za su yi yaƙi da duk wani abu da zai samu mutum sakamakon wannan yawaita amfani da naman da ya yi. Haka kuma su ma vegetables ɗin kamar irin su.
A wani mataki na rage cunkoson fasinjoji yayin gudanar da bukukuwan babbar sallah, hukumar kula da sufurin jirage ta ƙasa ta Najeriya NRC ta ƙara yawan jiragen da suke jigilar mutane daga Legas zuwa Ibadan. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta ƙasa Callistus Unyimadu ya fitar, inda ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon wahalhalun da fasinjoji ke fuskanta yayin irin waɗannan bukukuwa a ƙasar. Harkar sufuri a Najeriya dai na fama da matsaloli na tsaro da tsada saɓanin yadda harkar take a shekarun baya. Limamin masallacin Jami'u Zarban da ke 'Yankaba, Dr. Sunusi Muhammad Abubakar, ya yi wa al'ummar musulmi bayani kan yadda ya kamata a gudanar da ibadun biyu.
Idan idaini guda biyu suka haɗu wa musulmi, ya ya kamata, wani irin abu ya kamata su aiwatar da shi? Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ya gabatar da sallar, wato misalin idi, sai ya tashi ya yi khutuba, ya gabatar da wannan bayani ga al'umma. Ya ce to ya al'umman musulmi, fi ma ma'anar hadith, idinmu guda biyu sun haɗu a rana guda. Haɗuwar idinmu guda biyu a rana guda, mu dai za mu haɗa gaba ɗaya, amma ga wanda ya ga dama ya halarci sallar juma'a. Saboda haka warwarewar wannan matsala bisa wannan hadisi da na ɗan gutsura mana shine kamar haka. Haɗuwa ta farko, kamar yadda malamai suka ba da bayani, shine mutum zai iya halartar sallan idi. Idan ka halarci sallan idi, an yafe maka sallar juma'a, sai kai sallar azahar a gida. Matsala ta farko kenan, ma'ana zaɓi na farko kenan. Zaɓi na biyu, za ka iya ƙin halartar sallan idi, amma ya wajaba a kanka ka halarci sallan juma'a. Ka halarci sallan juma'a idan baka halarci sallan idi ba na safiya, to wannan wajibi ne ka halarci sallar juma'a. Ba za ka ɗauki zaɓi na farko ba ka ce a sallan azahar za ka yi a gidanka ba, abu ne idan ka to duk ba wanda ka zaɓa kenan. Sannan zaɓi na uku kuma, Za ka iya yin sallar idi kuma ka zo ka sake halartar sallan juma'a. Sannan liman kuma abin da yake a kansa shine dukkanin sallolin zai halarta, zai jagoranci sallar idi tare da jama'a saboda waɗanda suka zaɓi sallar idi su samu jam'i. Sannan zai jagoranci sallar juma'a kuma tare da jama'a domin waɗanda ba su halarci sallar idin safiya ba su samu halartar sallar juma'a tare da liman. To waɗannan al'amura haka musulunci ya sauƙaƙa, haka musulunci ya nusantar, haka musulunci ya ilmantar. Duk wanda ka yi zaɓi ne kuma karɓaɓɓe ne a cikin waɗannan zaɓuɓɓuka guda uku.
Daga ƙetare, alhazai sama da miliyan 1.5 ne daga sassa daban-daban na faɗin duniya suka taru a filin Arfat domin yin ibadar tsayuwar Arfa a birnin Makka. Hukumomin Saudiyya sun ce musulmai kusan miliyan 1.5 ne ke gudanar da aikin hajji na shekarar 1446 bayan hijira, wadda ta yi daidai da shekarar 2025. Hukumomin Saudiyya sun yi ta nanata cewa sun ɗauki matakai domin rage wa mahajjata wahalhalu na zafin rana a hajjin bana, yayin da ake tsammanin zafin zai ci gaba da ƙaruwa. Cikin alhazan da ke tsayuwar Arfa dai a ranar Alhamis ɗin nan sun haɗar da na Najeriya da waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajjin ba suke gudanar da azumin Arfa. A halin yanzu an yi kira ga al'ummar musulmi da su ji tsoron Allah sannan su yi aiki don neman kusanci ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Babban limamin da ya huɗubar Arfa ta bana, Dr. Saleh Umaid, shine ya bayyana hakan cikin huɗubarsa ta Arfa. Babban malamin, wanda ya nuna damuwa da halin da 'yan uwanmu Falastinawa suke ciki, ya buƙaci musulmi da su riƙa tunawa da su suna yi musu addu'a don samun kuɓuta daga sharrin Yahudawan Isra'ila. Wakilinmu Awal Hussein Dukawiya na da ƙarashin labarin.
A wannan rana ta Alhamis 9 ga watan Zulhijja, Sheikh Dr. Saleh bin Abdallah Al-Humaid ya gabatar da huɗubar Arfa a masallacin Namira a filin Arfa. Sheikh Dr. Saleh Al-Humaid ya yi nuni da mahimmancin tsarkake niyya da bin koyarwar addinin Musulunci.
فأوصيكم أيها الناس، أوصيكم حجاج بيت الله.
Ya ku mutane, ina muku wasici, ina muku wasici ya ku mahajjata da kaina akan jin tsoron Allah.
ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. اتقوا الله بفعل أوامره وترك مناهيه، فإن الله يحب المتقين وجعل العاقبة للتقوى.
Ku ji tsoron Allah, Allah zai muku rahama. Ku ji tsoron Allah wajen aiki da abin da ya yi umarni da barin abin da ya hana, domin Allah yana son masu taƙawa. Kuma ya sanya kyakkyawar makoma ga masu taƙawa.
التقوى عباد الله الدنيا والآخرة.
Ya ku bayin Allah, jin tsoron Allah shine sababin alkhairan duniya da lahira.
تمسك بدين الله، دينه الذي أكمله في مثل هذا اليوم حينما نزل قوله عز شأنه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ku riƙe addinin Allah wanda Allah ya cika shi a kwatankwacin irin wannan rana lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa. A wannan rana nake cika muku addininku, nake cika muku ni'imata, nake yarje muku addinin Musulunci a matsayin addini.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا.
Ku yi istighfari, ku nemi gafarar Ubangijinku, za ku samu jin daɗi mai kyawu.
فإن تنازعتم بشيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Idan kuka samu wani saɓani a wani abu, ku koma zuwa ga Allah da manzansa, idan har kun kasance masu imani da Allah da ranar lahira.
تقبل الله حجكم وجعل حجكم مبرورا وذنبكم مغفورا.
Wannan shi ne mafi alkhairi kuma mafi alkhairin bayani.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Allah ya karɓi hajjinku, ya sanya hajjinku ta zamo karɓaɓɓiya, zunubanku su zamo ababen yafewa.
أيها المسلمون حجاج بيت الله، يومكم هذا يوم فاضل يعتق الله فيه الرقاب من النار، فأكثروا من الثناء، فأكثروا من الثناء على الله وذكره وشكره ودعائه.
Ku yawaita ambaton Allah a waɗannan kwanaki, ya ku musulmai, ya ku mahajjata, ya ku mahajjatan ɗakin Allah. Wannan rana rana ce mai falala da Allah yake gafara, yake ‘yantawa daga wuta.
اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم تول شأنهم، اللهم تول شأنهم، اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم واكفهم شر أعدائهم.
Ku yawaita yabon Allah, ku yawaita yabon Allah da ambaton Allah da gode masa. Allah ka taimaki Falasɗinawa, Allah ka taimaki ‘yan uwanmu da ke Falasɗin, Allah ka shiga lamuransu, Allah ka ciyar da su daga cikin halin yunwar da suke ciki, Allah ka tufatar da su, Allah ka tsare su daga sharrin maƙiya.
اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين، اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لكل خير واجعلهم من أسباب الهدى والتقى. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا.
Ya jaddada cewa aikin hajji yana buƙatar tsarkake zuciya da gujewa duk wani abu da zai iya ɓata ibada. Ya kuma yi kira ga musulmi da su kasance masu haɗin kai da taimakon juna tare da yin addu'a ga 'yan uwa musulmai da ke fuskantar ƙalubale a sassa daban-daban na duniya. Huɗubar Arfa ta bana ta kasance cike da saƙonni masu ƙarfafa imani da haɗin kai tsakanin musulmai.
Awwal Hussein Adam a labaran Muhasa.
To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su da kuka ji tun da fari. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce shekaru 2 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kwashe akan karagar mulki ba su amfanar da al'ummar ƙasar komai ba illa baƙar wahala da takaici. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa wato Human Rights Network ta yi gargaɗin cewa ba za ta ƙyale jinin mafarautan da aka yi wa kisan gilla a jihar Edo ta tafi a banza ba har sai an yi masa adalci. Kazalika kun ji cewa shirye-shiryen samar da makarantar koyar da aikin tuƙin jirgin sama marasa matuƙi ta farko a Najeriya sun kankama. Daga ƙetare, alhazai sama da miliyan 1.5 ne daga sassa daban-daban na faɗin duniya suka taru a filin Arafat domin ibadar tsayuwar Arfa a birnin Makka. A madadin wadda ta shirya ta kuma tace labaran Amina Yahyadin da taimakon Aliyu Musa Aliyu, ni da na karanto Hauwa Abubakar Sadiq ke cewa mu kwana lafiya.